Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Game da tarbiyyar yara, har ila yau mun dan yi bayani kaɗan kan mallaka. Muka ce Allah ne kawai ke mallakar yaro, ba ma mallakarsa. Kayan Allah ne, na mu ne a haƙƙu bihi, mu muka fi cancanta da shi. Shi yasa duk dole mu kare shi saboda amana ce, sannan shi ma dole ya kare mu saboda mu iyaye ne. Duk abin da ya samu dole ya kyautata mana, duk abin da muka samu dole mu kyautata masa. Sannan mun yi bayanin wilaya tana iya zama wilayar jini, wannan har abada tana nan. Wilayar biyayya har abada tana nan, dole iyaye a bi su, dole a girmama su. Wilayar girma har abada tana nan. Wilayar gado, inda ba addini ne suka bari ba ko kuma addini aka bari ɗaya bari, gado yana nan har mutuwa, har bayan mutuwa gado yana nan. Wilayar aure, idan yaro ya balaga wilayar aure ta koma hannunsa. Na'am, idan kafin ya balaga ne za a iya aure da shi. Yarinya idan ta balaga wilayar aure tana hannunta. Wilayar soyayya wannan tana nan, naturally Allah ya sanya wilaya tsakanin su ta soyayya. Wilayar biyayya dole a bi iyaye matuƙar bai saba addini ba da sauransu. Dai mun yi magana daidai gwargwado, ba masu mu dawo baya. Akwai wilayoyi daban-daban wanda yake ba za mu shiga cikin maganar su ba saboda lokaci. Wannan muhimmi ne. Shi yasa ma yawa zan so in yi nuni da wani abu a nan. Idan iyaye suka rabu, waye zai ɗauki yaro? Ɗaya daga cikin ra'ayin da babban malam yake da shi shine a duba maslaha kawai, shine wanda zai ɗauki yaro. Waye in ya ɗauki yaro addininsa zai kammala, ciyarwarsa za ta tabbata, shine muhimmi. Idan uwa ce uwa, idan uba uba, saboda yaro ba na uba ba ne, ba na uwa ba ne, amana ce hannunsu. Ba wai abu ba ne kaya ne. Mutane da sun ɗauka kaya na ne, a kai kake da haƙƙi da shi, kai kake cancanta da shi, amma ba mallaka ba ne, amana ce a hannunka daga Ubangiji Subhanahu ta'ala. Wannan shine nazariyar da muka fi goyon baya, kuma ita ce nazariya ya ka bincike na kai mana cija a cikin ta tsakanin malamai da sauransu, sannan kuma da kuma abin da yake na hankali da Qur'ani. Don haka nan wasu malamai sun zo da formular idan saboda dogaro da wasu ra'ayoyi har ila yau, cewa idan yana shekara 2 ya fi cancanta da uwa, idan daga shekara 2 zuwa 7 idan mace ta fi cancanta da uwa, uba, uwa, idan daga shekara 7 zuwa 9 fi cancanta da uba. Sannan kuma sai ta zaɓi ina za ta kasance. Wato da yarinya ta yi shekara 9 ita take da zaɓi wajen uwa za ta zauna ko wajen uba. Shi yasa duk wacce ta shekara 9 uwa da uba suka rabu, ita take da zaɓi ina za ta zauna, ya shekara 9 kenan. Kamar yadda yaro idan yana shekara 2 haka nan ya fi cancanta da uwa, amma daga shekara 2 zuwa 14 ya fi cancanta da uba. Idan aka rabu uwa da uba, matuƙa yana ɗan shekara 14 zuwa sama, shi kenan shi yake da zaɓi wajen wa zai zauna. Haka shari'a ta zo da al'amarin. Babban malai na cewa akan duba maslaha a bisa abin da ya cimma natija, cewa duk sanda aka kai aka rabu, to wanne ne idan ya riƙe shi ba zai tagayyara ba a addinance da lafiyance. Idan lafiya da addini suka haɗu, addini shine abin rinjayarwa. Idan wannan ya riƙe shi zai abin nan. Nam akwai wasu rayu daga yan uwan Ahlus sunna cewa hatta da yaro ƙarami iyayensa sun rabu, aka zo manzo Allah ya sa aka tsayar da shi tsakiya. Ban yi binciken ingancin wannan ruwaya ba a mahanga Ahlul Baiti, in Allah ya daga baya zan bincika cewa idan aka sai ya ajiye shi a tsakiya kamar yadda suka kawo wannan ruwaya, sai yaron ya karkata zuwa ga sai uwar uban, saboda uban ya bar addini, uwar ya bar addini, ta bar addini, shi yasa aka raba su. To sai manzo Allah yake cewa Allah ka shirar da shi bisa ga dacewa, sai ya karkata zuwa ga uban. Ya so da haka ma'auni shine yaro wajen wa zai zauna, ba na uba ba ne, ba na uwa ba ne, amana ce a hannunsu. Wannan formula da wannan koyarwa ta musulunci na daɗi. Nam wani lokaci wasu mazhabobin sun cakuɗa al'adu na Larabawa da musulunci, kamar yadda mazhaba ya zo musu haka. Wasu sun cakuɗa al'adunsu da musulunci, saboda haka sai suka tashi wani abu daban. Wasu saboda haka da an rabu kawai da kowace marhala ce uba yana ganin ɗa nasa ne, saboda haka zai ƙwace shi da ya ga dama, nasa ne, mallakarsa ne. Saboda haka mu sani cewa wannan wani abu ne wanda yake ba shi da inganci da wannan ma'ana mutlakan cewa ko da yaushe yaro na uba ne, kowace marhala shi yake da haƙƙi da shi, shi ɗa ba shi da kowace irin haƙƙi. Wannan ba samsam musulunci bai zo da wannan ba. Ina ma dai al'umma mu sun san musulunci da Qur'an Ahlul Bait kamar yadda ya dace, wala Allah da sun ga addini da kyau sosai da adansa. So da haka idan yaro ya zamanto sabo ya zo duniya, babban Aiki babban haƙƙin da yake da shi, yana da haƙƙi da yawa. Yawa, aiki yaro yana da haƙƙi da yawa. Idan yaro ya zo duniya yana da haƙƙi da yawa. Na farko, yin kyautata sunansa. Da an haife shi namiji ne, za a sa mishi Muhammad sallallahu alaihi, ya sa mishi sunan manzon Allah sallallahu alaihi. In ya so ranar 7, in ba sunansa Muhammad ba, sai a canja. Da an haifi wa aka haifa, an haifi Muhammad, yawa sunan shi kenan. Rana ta 7 sai a ce to mun ambace shi wani, misali mun ambace shi Hassan ko Hussein ko Ali ko Sajjad, irin wannan dai sunaye. Sannan kuma yin aski da yin sadaka da awan su masa, a yi sadaka da azurfa da shi auna, ya zama awon su ɗaya da su masa. Sannan kuma masa hakika, wanda yake mun ce da mu za mu magana hakika anan, ko da ke mun dan taɓa shi rayuwar ma'aurata kaɗan. Hakikan nan idan yi kwana 7 a yi masa, in ba a samu dama ba sati 2, in ba a samu dama ba wata, in ba a samu dama ba shekara, har ya girma. In ma bai masa har ya girma ba, to zai wa kansa, saboda hakika fansa ce daga wuta ga shi yaro. Jininsa fansa ne ga jininta, komai nasa. Kuma lallai a guji fasa kashin hakika. Ana cire naman ne gaba ɗaya kaf a je kashin a jefar, a je a watsar da shi ko a binne shi. Wacce ta yi unguwar zoma ana ba ta karfata gaba ɗaya, duk unguwar zoma a ba ta karfata. Wannan haƙƙi na unguwar zoma. Idan yaro aka yi suna, kada a fasa kashin, kawai a cire naman. Sannan uwa da uba kada su sake ko da nama ɗaya su ci, su dabbayar da shi, a yi walima da shi. In ya so su sayo wani naman daban suna buƙata su cewa su yi wata walima. Shi yasa wasu da sun yanka ma za su sa a yanyanka, a fitar da shi, a ba unguwar zoma nata, saura kuma a je a walima da shi, a ba mutane ko a rarraba, shikenan. Sannan kuma akwai shayar da shi nono. Wannan muhimmi ne sosai game da yaro, shayar da shi nono. Shayar da yaro nono yana da muhimmanci sosai. Kuma wannan shayar da shi nonon haƙƙi ne na uba. Yawwa, na'am, a kusan ranakun farko, sati na farko, sati na biyu, haƙƙi ne na uwa, dole ta shayar da shi. Amma in ya wuce sati wannan lokutan, to lallai ya zama haƙƙi ne na uba ya shayar da shi. Shi yasa da uwa za ta cire ihsani ta ce haƙƙi take nema, to za ta iya cewa sai an biya ta kuɗi za ta shayar da shi. Sai dai wannan rayuwar ba ta albarka sosai, saboda muka ce rayuwar ma'aurata rayuwar ihsani ce take albarka, ba rayuwar haƙƙi ba. Ba ce zan shayar da shi ba shekara 2, nawa za ka biya ni? Ka biya ni kuɗin shayarwa. Wannan duk da haƙƙi ne nata, haƙƙi ne akan sai shayar, ko dai ta shayar ko ta samu wata. To gaskiya da yawa za mu ga zama irin rayuwa irin wannan ba ta samun albarka ba. Muna cewa ba ta da haƙƙi, tana da haƙƙi, amma ba ta samun wannan abubuwa da yawa. Misali da zai ce haƙƙi ne shi ma kawai zai mata, to da abubuwa da yawa ba zai iya mata ba. Da akwai abubuwa bila adadin da yake mata ba haƙƙi ba ne. So da haka rayuwar soyayya tsakanin ma'aurata ita ce babban mita tsakaninsu. Shi yasa a kiyaye sosai wajen tabbatar da menene ya kamata a yi wa juna, a tabbatar da cewa an kiyaye abin nan juna. To idan ya yi zamanto an shayar da shi yi shekara nawa? Shekara 2, to sai a yaye shi. Na'am, zai iya a yaye shi idan yi shekara wata 21, amma an fi son ya yi wata shekara 2, kamar yadda Kur'ani mai daraja ya yi bayani cewa shayarwa wata 2 ne ga wanda yake cewa ga wanda yake son shayarwa. Bayan an za masa suna mai kyau, an yi masa hakika, an yi sadaka da azurfa nauyin gashinsa, an shayar da shi, an duk da sauransu. A koma likitoci sosai a wannan marhaloli. Likitoci suna da amfani sosai wajen sanin me ya kamata a shayar da yaro. Su da likita ba sa yadda a ringa bashi komai a wata 6 farko sai nonon uwa. Kuma wannan tabbas yana tasiri ga yara wajen lafiyarsu, wajen tunaninsu, wajen kaifin kwakwalwarsu da komai. Kuma abu ɗaya daga cikin abin da muka manta ba nuna shi ba shine mai ciki. Nan yana rubuce, duk da ban yi bayanin shi ba saboda ƙarancin lokaci, amma dai zan dan faɗe shi kaɗan. Mai ciki akwai abubuwa da yawa da ake so ta sha wanda suke masu amfani ga yaro. Hadisai da yawa da ruwayi sun zo da wannan. Kuma ita ma ana son ta kiyaye Abin da ya shafi abubuwan ci, ta ringa cin abubuwa masu lafiya, abubuwan da ba za su tayar da hauhawar jini gare ta ba sosai, ko kwantawar jini, ko kuma abubuwan da za su haifar mata da cutar suga sosai da sauransu. Duk da yana sauka bayan sun haihu, abu ne na temporarily, inda bayan munin da zai ci gaba ko bayan haihuwa. Irin wannan abubuwan da sai a kiyaye su, a koma likitanci domin a tabbatar da abubuwan da suke su ne muhimmai a nan su ci su, irin dabino, kayan marmari, kayan itaciya. Wannan abubuwa ne sosai masu amfani ga mace yayin da ta haifi ɗanta. Bayan duk irin wannan, sannan kuma da kuma shan nono wata 6 kafin ya fara cin komai, sai kuma tanadin abincin halal, arzikin halal. Kada a saki yaro a samu haram a bashi ci, kada a saki. In zai yaro har ya kai shekara 10, 21, matuƙar a gida yake rayuwa, to kada a saki sau ɗaya a bashi wani abinci na haram. Wannan abu ne mai muhimmanci sosai. Abincin halal yana taka rawa babba wajen tarbiyyar yaro sosai. Bayan abincin halal, tufafin halal, komai na halal, arzikin halal, sai kula da lafiyar yaro. Yawa idan an kula da lafiyar yaro, me yake samun shi, ana kai shi awo. Tun yana ciki ake zuwa awo, ba kawai sai bayan haihuwa ba. Da yawa mata sukan yi kuskure, ba sa zuwa awo sai ranar haihuwa. Shi yasa da yawa wasu masu kan mutu wajen haihuwa, sakamakon ba a control ɗin cikin, yanayin kwanciyarsa, yanayin zamansa, me za ta ci, duk ba a control. Wannan yana da muhimmanci sosai a san wa'annan abubuwan. Kula da lafiyar yaro ba ƙaramin muhimmi ba ne. Bayan an ɗauki cikin yaro, kula da haɓakar yaro tun yana ciki bayan an ɗauki cikinsa, da kula da haɓakar ci gabansa bayan an haife shi, duk wannan yana ciki. Walima, ko da ke wannan ya kamata mu faɗe shi, mun riga mun faɗe shi, walima an haife shi domin godewa Allah da sauransu. Sannan kuma mu sani sau da yawa yara sukan yi kama da iyaye na wajen uwa, kamar yadda ya zo a cikin wasu rayoyi cewa da yawa yara sukan yi kama da iyaye na wajen uwa. Shi yasa uba, idan mace ta samu ciki, to lallai a kula da ita sosai, a tabbatar an kiyaye duk abin da za ta ci da abin da za ta sha. Kuma mace mai ciki ita tafi cancanta da a kiyaye mata abin nan lafiyar ta fiye da wacce ba ta da ciki. Saboda mace mai ciki tana ɗauke da wani sirri a tattare da ita, wannan yaron wanda yake buƙatar wani abu daban bayan ita abin da take buƙata. So da haka a kula da ita sosai, a kula da lafiyar mai ciki da makamancin wannan yana da muhimmanci sosai. Idan yaro ya kai munzalin da ya kai shekara 2, to fa zai sami ɗaukar wasu matakai da za su zo kansa wanda suke masu muhimmanci sosai da za a kula da su, wanda yake a bayani na gaba. Muna ganin wala Allah lokaci ya karatu, za mu takaita a nan, za mu ci gaba a bayani na gaban Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai an jima.